Bai rufe baki ba, Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutanen garin sun zo suna mafofoti. Ba abin da yake tunani ba kenan dama. Al-ihra shine al-isra'u fil mashi, mutum ya zo yana irin dan jogging ɗin nan haka. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutanensa sun zo da hanzarinsu. Kala ya qaumi, sai ce ya ko mutane na, haula ibanati, ga ƴaƴana mata ku aura. Waɗansu malaman tafsiri suka ce yana nufin matan gari, domin kowane annabi ai uba ne na mutanensa. Haula ibanati, ya ce ga ƴaƴana, kunna atharu lakum, ku aura ku zauna da mata. Kunna atharu lakum shine mafi tsarki gare ku. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wala tukhuzuni fi dhaifi, kar ku kunyata ni a gaban baki. Yace don Allah kar ku kunyata ni a gaban mutanen. Suna tsaye, ya ce musu alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku ba shiryayye ɗaya da zai bar wannan gun? Ƙalu, sai suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, kai ka san ba mu da bukatan ƴaƴanka mata da kake cewa mu aura, wa innaka lata'lamu ma nuridi. Suka ce ka san me ya kawo mu, ya sani ko bai sani ba? Ƙala sai ya ce musu law annali bikum quwwa, ya ce inda ina da ƙarfi da zan yi buga in buga da ku, au awi ila rukunin shadid, ko ina da wani majingina, wata jama'a da za ta taimake ni na fiskance ku, ya ce yau da sai inda ƙarfi na ya ƙare. Waɗannan mala'iku sai suka ga hankalin Annabi Lut ya tashi. Ƙalu ya Lutu, sai suka kira shi suka ce mishi ya Lut, inna rusulu rabbi. Suka ce muku mala'iku ne. Ba takurin kus ba, ba ƙarshen iskanci ba kenan. E mai neman mata ne ya je ɗauko aljana, ba ƙarshen iskanci ba kenan. Eh. Kalu ya Lutu, suka ce mishi ya Lut, inna rusulu rabbik, mu fa manzanni ne na Ubangijinka, mu fa mala'iku ne, lan yasilu ilaik, kai ma ba za su iya ma komai ba balle mu. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Suka ce mishi ka kwashe iyalanka ku fice cikin dare, da asuba da mu yi aiki. Idan dare ba ruwanka da su, ba ruwanka da su, mu dai mala'iku ne. So yanzu abin da ke gaba gare ka, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, cikin dare ka kwashe duk wanda suka yi imani ku fice. Wala yaltafit minkum ahadun, kar wani a cikin ku ya waiwaya, duk yadda ka ji tashin bama bamai su wuce. A wata sura Allah ya ce mishi wattabi adbarahum, ka sa su a gaba kai ka bi su a baya. Illam ra'atak, suka ce mishi sai dai matarka, domin matarka tare da su suke tafiya, ita ma ta kafirci, ita ma azabar zai shafe ta. Ba dama sun gaya ma Annabi Ibrahim ba? Illam ra'atak, sai dai matarka, ita ko ta ce ba za ta fita ba, kar ka ɗaga hankalinka. Innahu musibuha ma asabahum, duk abin da zai same su zai same ta. Ba Allah ya ba mu misali da ita da matar Annabi Nuhu ba? Dama sun kafirce ma Allah. Inna mau'idahum sub, time da Allah ya ba mu mu halakar da su, asuba na shiga. Lord ya ce to wani asuba don Allah, ku gama aikin nan yanzu. Suka ce mishi alaisa subhu bi qarib, asuba din ba ta kusa ba? Ai za a ba ku time ne na ku tattara naku ya naku ku fice. Eh, to yanzu kai da ka karanta wannan don kaga wani mai sabulallen wando, ai ka san ƙaramin dan iska ne.
Eh, haka ne, haka ne. Wai a hakan kuma yana makallon kai ne ba ƙauye. Ka san shi ɗan iska wata ɗabi'a ta dabbobi take shiga jikinsa. Ibnul Qayyim yayi bayani a cikin Adda'u wad-Dawa. To a Bauchi na tashi, a Bauchi ka tashi. To me ka sani a Bauchi wanda ban sani ba? To ta yaya in wayewan ne zaka ce kafi ni wayewa? Jama'a mun fahimta? Kawai in ka ga mutum na bin Allah kawai yana taka tsantsan ne, amma ba abin da ka fi shi sani. Haka ne ko ba haka ba? To shi gani yake yi kai ba ƙauye ne, shi ne waye. To ina ya je waye? Ba inda ya je. Rashin kunya ne kawai. Rashin kunya kuma ana zuwa makaranta koya ne? Haka ne. Saboda kan ga mutane kawai taka tsantsan, taka tsantsan. Wani tun ƙarfe 10 sallan azahar zai zo masallaci ya zauna yana karanta, to ba wai bai san Bauchin ba ne. Kawai ya yarda masallacin ya fi mishi ne? Ya yarda masallacin ya fi mishi ne? Eh. Alaisa subhu bi qarib, asuba din ba ta kusa ba? Shine a wata sura Allah ce wa laqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Allah ya ce sun yi wani irin asubahi.
فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce sun yi wani irin asubahi da wata azaba mai ɗorewa. To shikenan Annabi Lut ya fita. Kwarjinin mala'iku ya hana su su tinkare su, sun kuma ƙibarin wajen. Shi kuma Annabi Lut ya fice ya je ya tattara masu imani sun yi gaba. Ba su san waɗannan da suka tsaya suke jiran ajali ba ne. Falamma ja'a amruna ja'alna aliyaha safilaha.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce walamma ja'a amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo, time ya cika. Su ma da aka ce su halakar ɗin time aka ba su. Allah ya ce lokacin da wa'adi ya cika, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya saman garin ya koma ƙasan garin. Yadda ake juya waina haka aka juya ta, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Allah ya ce kuma muka musu ruwan gasassun duwatsun jahannama wadda suke sauka cunkus, musawwamatan inda rabbik. Allah ce kuma kowa an yi alaman nashi. Adama sun ce mun san kowa ba? Kowa da duwatsunsa, kowa da nombansa, wani shine number one. Kowa kowa shine musawwamatan inda rabbik. Kowa, kowane dutse sai da Allah ya mai alama, wane zai faɗi akan wane, da wannan da wannan na wane, da wannan, kowa an bashi number, aka yi wa duwatsun alama. Haka aka musu ruwan waɗannan duwatsun, ana juya su, ana gasa su. To ba ya wuce ba?